Gwamnan Kano da ke Najeriya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce gwamnatinsa za ta bibiyi batun Sheikh Abdul Kabara har ya zuwa ƙarshensa. Mai magana da yawun Ganduje, Abba Anwar, an ambato shi yana bayyana hakan ranar Juma'a yayin wata ziyara da ya kai wa Sheikh Qaribullah Kabara, wanda yaya ne ga malamin. Yana magana ne mako guda bayan an kai malamin gidan yari sakamakon gurfanar da shi a gaban wata kotun shari'ar Musulunci da ke cikin ƙwaryar jihar Kano. An gurfanar da malamin a gaban kotun ne ranar Juma'a bisa zargin ɓatanci ga addini da kuma tunzura jama'a, zargin da ya sha musantawa. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ƙara da cewa muna matuƙar farin ciki ganin cewa muna bin matakan da suka dace game da wannan batu, kuma gwamnatin jiha za ta ci gaba da bibiyar lamarin sosai har zuwa ƙarshensa. Gwamna na Kano ya yaba malaman jihar ta Kano da suka tafka muƙabala da Sheikh Abdul Jabbar game da zarginsa da yin ɓatanci ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana mai cewa fafatukar tamu ce duka ba ku kaɗai ba, kuma muna farin ciki da kuma ƙara sanar da jama'a cewa duk inda aka ga mutum zai ɓatanci ga addinin Musulunci ko kuma annabin rahama, ba za mu bari ba, za mu ɗauki matakan da suka dace. Sannan kuma wannan shari'ar da ke gabanmu, insha Allahu za mu yi adalci a cikinta, za mu yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Don haka jama'a su kwantar da hankalinsu, su bibi wannan shari'a a hankali, insha Allahu za a kawo ƙarshen ta ba da jimawa ba. Daga ni naku Ismail M. Jafar, Kano, Najeriya.